Har yanzu mutane suna nan suna ci gaba da yi mana ƙage, ba ma ƙarya ba, kuma da zagi da ɗaukar musu jefa mu a wuta, ba su suka halicce mu ba. Ni kuma tun da nake wa'azi ba ku taɓa ji na ce ko na ce wani ɗan wuta ne, ko na kama sunan wani na zage shi, ko na kama sunan wata ƙungiya na ce ga yadda take. Ni dai kawai da yake a tsaye nake kawai, ba dama ba hagu, saboda addinin Musulunci addini ne hanifi, ya kauce wa kowane ra'ayi da kowane addini na ɓata, shi a tsaye yake kyam, shi ne as-siratul mustaqim. To wannan da nake yi, sai wannan ya tsammani shi nake mayarwa da martani, wannan ya tsammani shi nake mayarwa da martani. Ni kuma duk sanda nake maganganun nan, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, zato nake yi kawai kowa dai ya sani, ni kaɗai ne dai kawai ban san waɗannan abubuwa ba. Abubuwa ne wanda tuni an faɗe su wajen fiye da shekara 1400. Amma idan in zo maɗa sai wai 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 ina kawowa abin da yake wuce hankali. Wanci ce ai ilimin da nake bayarwa ne ya wuce ƙwaƙwalwar mutanen yanzu. To amma suka fahimci zancen Allah ma subhanahu wata'ala, Qur'ani, tun da can ɗin. Kuma abin nan a littafai yake, ba a yanzu ni na ƙago shi ba, ballantana a ce ni na ƙago abin da mutane ba za su iya ganewa ba. Kuma sannan ga littafin irin su waɗannan, ina gaya muku irin su, ba ina ce da ku al-i'tisam ba, ina yawan kawo shi. Wannan shi ne littafin da ya kasance aka wallafe shi don saboda rabewa da bid'a da sunna. Malamai suna cewa da wannan littafin kamar yadda suke cewa Qur'ani, khairu kitabin ukhrijat lin-nas, shi littafin da yafi kowane littafi muhimmanci wanda mutane suka taɓa sani, aka fito da mutane su. A cikinsa ne yake wannan bayani akan cewa sufaye sun gini tasawufi ne jikunsu akan alkitabu wa sunna, ba su kauce wa alkitabu wa sunna ba daidai da kaurin gashi, da maganganu iri-iri kamar yadda za a gani a shafi na 155. Ita ce to ya ma za su yi su kauce, tunda daman akan alkitabu wa sunna ɗin ya zama sun gini, ya zama sun gini sun ɗora wannan ɗariƙar tasu ko tasawufin nasu. Duk sanda muka zo za mu magana irin wannan, insha Allah za mu zo, ni yanzu za mu riƙa zuwa da littattafan. Shi ma wannan ni ne in wallafe shi.